Akan ok, la yamassuhu illa almutahharun. Kaga wannan aka ce hukumin ne ko khabarun ne? Saboda la nafiya ce ba nahiya ba. La harfu nafiyin mabani ala sukun rabi. Yamassu fi'lun mudari marfu'un bi dhamma litajarrudihi min an-nawasib wal jawazib. Hu damirun muttasil mabani ala dhamma fi mahalli ismi maf'ulin bihi. Al-mutahharuna shine jam'u muzakkar salim marfu'un bi subut bil wawi ko mansubun majrurun bil ya'i. Amma kuma ism maf'ul ne lokaci guda saboda mudahharuna aka ce. To tunda mudahharuna aka ce ba mu ake magana ba, mala'iku ake magana akai. Sai malamai suka ce to wannan aya tana nufin hadda mu cewa ba wanda zai taba Qur'ani sai yana da tsarki. To suka ce eh, amma tsarki kala huɗu ne a musulunci. Akwai tsarkin aqida wanda Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, ashe innamal mu'minuna ghairu najis. Yana duk mai imani zai iya ɗaukan Qur'ani ko da ko yana da jaraba ko da tana da haida. Wasu ka ce a ana nufin tsarki daga al'ada, kenan mai al'ada ba za ta taɓa Qur'ani ba da mai haida da mai nifasi har sai sun yi tsarki. Wasu ka ce a tsarki yana nufin janaba, wanda yake da janaba ba zai ɗau Qur'ani ba har sai ya yi tsarki, ya yi alwala, ya yi wanka, saboda ai janaba kamar kai kaga dama ka zauna da ita. Wasu ka ce tsarki yana nufin alwala, kenan ba za ka taɓa Qur'ani ba sai ka yi alwala. Wasu ka ce tsarki yana nufin tsarkin hannu, in za ka taɓa ƙur'ani sai ka wanke hannunka ko akwai datti a hannunka ko akwai duk wani ana kiransa tsarki. Tsarkin hannu, tsarki da ma'anar alwala, tsarki da ma'anar wanka daga janaba, tsarki da ma'anar wanka daga haida da nifasi, tsarki da ma'anar musulunci. Duka waɗannan kalmomin biyar sun yi ishtiraki akan kalmar tsahara. La yamassul qur'ana illa tahir. To shi yasa mu a mazhabar mu ta Malikiya mai haida ba za ta ɗauki alƙur'ani ba, kuma shine daidai. Musamman kuma yanzu da ya zama ba ma girmama ƙur'anin ake ba, wata hannunta da ƙazanta ma ta ɗauka. So da haka tunda yanzu Allah ya kawo mana hanya ga waya ɗin nan, in kana karantar da mata kowace da wayarta, kuma wayar nan shiga ba inda ba sa shiga, sai ka ce kowace ta yi download ɗin alƙur'ani. Tunda shi software an yarda cewa ba ainihin ƙur'anin ba ne, kuma ainihin shafi guda ke fitowa akan bangon wayar, sannan da ka kashe za ga ya ɓace, za ga ya ɓace. So da haka sai suka shabbahanta shi da kamar memory ne. Kaga yanzu alaran ma ai zai shiga ban ɗaki ko, duk da akwai hadda a kansa, kuma zai janaba a haka, zai sadu da iyalansa duk da yana da hadda. Ka gani? So haka suka ce to haka memory daidai yake da application da ake sa na Qur'ani a waya. Saboda haka su kar dinga karanta na cikin application, wannan ba za a ce sun ɗau alqur'ani ba, maimako a je a ɗauko Qur'anin gundarinsa. To kaga Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan matsala.